To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fira da mazan jiya, wato a ɓangaren dambe. Yau kuma kamar yadda muka saba muku, yau komanmu ta yi ta cafko wanda ake kira Dogo Ɗan Bare Bari. Ɗan dambe ne na ɓangaren kudu. Dogo Ɗan Bare Bari ya yi zamani a lokacin da yake dambe. To yau komar tamu ta cafko Dogo Ɗan Bare Bari, wanda a yanzu zaka ji anewa kudawa wannan kiɗa Dogo Ɗan Bare Bari. To asalin Dogo Ɗan Bare Bari ɗin shine wanda kuma mu yau ta cafko, kuma yau mun yi firar da shi kamar yadda muka saba muku. Za mu kawo muku cikakkiyar firar yau da misalin ƙarfe 7 na yamma, wato yau Asabar kenan, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekara 2022, da misalin ƙarfe 7 na yamma. Amma ga firar nan kaɗan mun ɗan gutsuro muku, ku biyo mu domin jin cikakkiyar firar yau da misalin ƙarfe 7 na yamma a yau ɗin nan a shafinmu na YouTube, wato Damben Mazaje TV. Masu kallo da sauraro, muna godiya da lokaci da kuke ba mu, mun gode, sai kun ji mu. Zan so bayya ko kuma in ce Dogo Ɗan Bare Bari ya gaya mana wanne kisa Dogo Ɗan Bare Bari ya yi wani ɗan dambe wanda har yanzu in ya tuna yana tuna wannan kisa ɗin, wato kisan ta yi masa kyau, ko kuma in ce kana tausayin wanda ka buge.
A to ga ina Horo da shi da na buge sai a asibiti ba ya farfado.
Shi Horo?
Yi Horo. Kisan da ne mai na ƙarshe a asibiti ya farfado, kuma kisa na biyu da ne mai gaba ɗaya yan damben mu ne suka zo suka bata min damben mu. Wannan da na buge irin amarya nan muka, kowa ya dinga juye juye, kowa ya ɗauke wuta. Ina dawowa cikin hankali na, yan damben mu suka dinga naushe shi, suka dinga naushe, bai faɗi ba ko duk da haka sannan ni na zo na karasa shi. Kuma aka zo aka ce ba kisa ba ne ba, washe gari kuma ya zo na sake buge shi.
Eh, shi Horo.
Eh.
Wato ka tausaya masa?
A na tausaya mai.
Tunda asibiti ya farfado.
Tunda asibiti ya tsinci kansa, dan shi bai san yadda yake ba.
To misali, to banda Horo fa?
Eh?
Banda Horo, waye kuma ka taɓa buge wanda kana jin tausayin sa har yanzu?
Wanda na buge gaskiya suna da yawa, amma kuma gaskiya yawanci ba zan iya tana sunayensu ba.
Eh, ka manta.
Eh, na manta saboda lokacin yana da.